Yana sauke Alƙur'ani, kuma ba ruwa, aka yi mishi house arrest, ba za a yadda ruwa ya shiga ba, ba za a yadda abinci ya shiga ba. Hakanan wato hakanan shaidanun duniya da haka suke maganin duniya. Sai a zo sai a ce to an sa muku takunkumi, babu shiga babu fita. To yunwa, in ba ku fito don alun salun alan ba, za ku fito don yunwa. Ina fata an gane. To wannan akwai abin da ake kira house arrest. To haka suka yi ma Sa'idina Uthman. Kuma akan dalili me yasa kuka ma Sa'idina Usman house arrest, kuka tsare gidan shi shekara a kwana 40, babu ci babu sha, babu wanda zai yi visit din shi ya shiga cikin gidan, an surrounding gidan, an kewaye. Sayyidina Usman shine Amirul Muminin, wato shine khalifa na uku na Annabi Muhammad, bayan Sayyidina Abubakar, bayan Sayyidina Umaru, sai Sayyidina Usman, sannan sai Sayyidina Ali ya karɓa, shine na huɗu. Saboda haka Sayyidina Ali ya ce in dai a kaina ne, ba zan yi tanka-tanka ba, ba zan yi jayayya ba, ku ƙyale su. Ga sojojinsa masu tsaronsa, shine super power yake hannunsa lokacin, amma ya ce ba zan yi tanka-tanka ba don kada in zubar da jinin musulmi. Duba jinin musulmi tsada yake da shi, don haka bai yiwa a kaina a kashe musulmi. Don haka yana ta karanta Alkur'ani. Sai Aba Huraira, abinda muke so mu cire a wannan maganan, Aba Huraira ya ce baka karanta Ƙur'ani ba? Ai Ƙur'ani idan mutum ya je ya karanta shi rabi, ya yi nisfun, ya yi rabi kenan. Idan Allah zai maka azaba a lahira, abinda nake so an ci gaba kenan, idan zai maka azaba a lahira, idan zai yi maka nisfun, to shine shekara 500. Idan zai maka cikakken kwana, kamar a ce daga safe zuwa rana, kun gane, shine rabi, shine shekara 100, wato shekara 500. Idan kwana ɗaya ne in za a yi, wato daga la'asar zuwa ketowan alfijir. Domin mata da kuke da aure, ya kamata mu yi bayani daga wani lokaci ne kishiya da kishiya kin karɓi kwananki ya shiga. Ya kamata mu yi bayani ko? To kar mu bi kwakwalwanku a nan, bari mu yi dan ci gaba da bayanin Aba Huraira. Aba Huraira ya ce to wannan rabi ɗin idan aka yi kwana ɗaya shekara 1000. To don haka shi ya sa Annabi sallallahu alaihi wasallam, Aba Huraira, manzan Allah sallallahu ya ce tsakanina da tashin alkiyama, sai ya nuna yatsan shi haka, wato kusa ne. Ya ce tsakanina da tashin alkiyama, kuma Allah ya faɗa tashin alkiyama ma Annabi Musa a Suratu Ɗaha, inna sa'ata atiyatun.
إن الساعة آتية أكاد أخفيها لتجزى كل نفس بما تسعى.
Inna sa'ata, lalle tashin alkiyama ko Atiyatun, mai zuwa ce, akadu ukhfiha, amma na ɓoye ta, walam yazharha, ba zan faɗa date da time ba, kun gane ko?
آتية.
Amma na ce rana kaza ne, Juma'a, in ji Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Amma adadi in ce shekara kaza, shekara 100 kaza, shekara 1000 kaza, mu dai mun gaya muku tashin kiyama ya kusa. Wanda zai shaɗa mara ya nema. In kai ka mutu ba tashin kiyaman ka ya tsaya ba. Zaka ce zaka sai kaga kwakwaf, sai kaga bayyanan Dujal, sai kaga bayyanan Jassasa, sai kaga bayyanan Isa ɗan na Maryamu, sai kaga wannan. Me kai zai kai ka? I aikinka kafin lokacin yayi. Don haka duk ayyukan da kake yi, ka dinga ɗaukawa baka yi aiki ba, zai baka dama. Mutane suna ganin kai kana ta aiki, kana ta aiki, kai kuma zaka gani baka yi komai ba a ayyukan alkhairi. Sai dina Abubakar an musu albishir ɗin aljanna, amma ba su daina aiki ba har suka koma ga Allah. Saidina Umar an musu albishir ɗin aljanna, amma ba su daina aiki ba har suka koma ga Allah. Saidina Usman an musu albishir ɗin aljanna, ba su daina aiki ba har suka koma ga Allah. Matarsa, ku duba yadda mata suke son mazajensu. An zo an kawo saran takobi za a sare shi, sai ta saka hannunta, "Kar ku taɓa min mijina." Sai ta saka hannu ta kare, aka cire hannunta fit da takobi mai wanda ya sha poison, wanda ya sha an wasa shi. Hannun nan aka ɗauka, Saidina Muawiya aka tafi da shi, wato shine aka tafi da shi can wurinsa akan mambari, aka ce duba yadda aka yi ma Saidina Usman kisan walakanci, ga hannun matarsa. Don haka muna so a bincika su waye suka yi wannan kisa ɗin, muna so a zaƙulo su domin a yi hukunci, gani ga wani ya isa. Idan ƙasa in wani ya yi laifi, in an ɗauko an hukunta shi, ƙabilun da dangin, in wani ya kashe wani, in kuka alƙali ya ɗauko ya hukunta wanda ya kashe, Dangin za su samu sanyi, zuri'ansa za su samu kwanciyar hankali, 'ya'yansa za su samu kwanciyar hankali saboda an bi musu kadi. Amma idan ba a bi musu kadi ba, 'yan uwan za su nemi cewa za su rama, za su yi fansa, za su ɗauki revenge, za su ɗauki fansa da hannunsu.